Yanzu wai ana mulkin farar hula, kuma mafiya yawan 'yan jaridan, musamman na ƙasashen duniya da yake su ma wato kusan yara ne na iyayen gidan masu mulkin ƙasar na yanzu. Su ma kusan sun bi shanun sarki. Ba ruwansu da irin Abdulkarim Ɗayyabu, ba wai Abdulkarim Ɗayyabu ba, iri-iri na ba ruwansu da su. Saboda haka sai dai su je a ce a faɗa a cika a cika musu aljihu. Ya kasance suna tare da masu mulki, komai ƙazantarsu, komai satarsu, komai damfararsu, komai tsiyarsu, komai shaye-shayen koken ɗinsu, komai shaye-shayen ganyensu, komai yin ganyensu a gidajen gwamnati, komai yin tsiyarsu, su zo su ce a'a, shi kenan, duk abin da aka yi a tafi haka. To kaga su san cewa in ma suna aiki ne, ko suna can ƙasar ko suna nan suke wakiltar can ƙasar, to san dai su ba 'yan ƙasar nan ne.
Saƙon da kace za ka isar ga 'yan jarida na gida Najeriya da ƙasashen ƙetare, duba da yadda kake ganin su ma fa kamar akwai lam'a a tattare da su.
Eh, ai abu da yawa ne ke kamar idan so faɗa ɗazu. Ai kaga da da ake mulkin soja, wanda kusan kowa ina tsoron kai a yi magana, kai a yi magana wani abu ya same shi. Amma sai Abdulkarim shi kaɗai, Abdulkarim Ɗayyabu, tsakar dare za a bugo mu waya daga kowace ƙasa, ko Germany ko France ko Ingila ko America. A yi mun tambaya akan abin da ya faru, ga shugaban ƙasa ya yi kaza. Ya muke ganin abin da ya shafi al'umma a kai? In yi magana ta 'yan mintuna, ƙarshe da safe a sa ta minti 3 zuwa 5, duk ƙasar ta ruɗe. Har a riƙa zuwa ana yi mun sallama a ga ko ina nan ko ba na nan. To ga shi har yanzu ina nan da raina da lafiyata. Wayansu sun mutu, wayansu sun durƙushe, wayansu ba su da tasiri, wayansu abin ya kusan ƙarewa, balantana ransu da kusan ƙarewar. To kuma yanzu ga sun dura kan suna faɗan nadama a baki. To saboda haka nake ganin tunda yanzu wai ana mulkin farar hula, kuma mafiya yawan 'yan jaridan, musamman na ƙasashen duniya da yake su ma wato kusan yara ne na iyayen gidan masu mulkin ƙasar na yanzu. Su ma kusan sun bi shanun sarki. Ba ruwansu da irin Abdulkarim Ɗayyabu, ba wai Abdulkarim Ɗayyabu ba, iri-iri na ba ruwansu da su. Saboda haka sai dai su je a ce a faɗa a cika a cika musu aljihu. Ya kasance suna tare da masu mulki, komai ƙazantarsu, komai satarsu, komai damfararsu, komai tsiyarsu, komai shaye-shayen koken ɗinsu, komai shaye-shayen ganyensu, komai yin ganyensu a gidajen gwamnati, komai yin tsiyarsu, su zo su ce a'a, shi kenan, duk abin da aka yi a tafi haka. To kaga su san cewa in ma suna aiki ne, ko suna can ƙasar ko suna nan suke wakiltar can ƙasar, to san dai su ba 'yan ƙasar nan ne, da iyayensu da 'yan uwansu da 'ya'yan suka haifa da jikokin da za su kasance sun samu, duk za su ƙare ne a ƙasar nan. Kuma sai irin abin da suke gina wa su waɗannan 'yan baya da iyayen nasu da 'yan uwan nasu da waɗanda suke za su kasance jikokinsu, su san kuma yaya za su haɗu da Allah akan duk wani abu da suka yi, kuma menene abu da suka samu, ina aƙibar mu da ba mu yi irin wannan ba. Me Allah ya hana mu ci ko sha ko sutura ko mutunci? Duk ƙasar nan ba wanda zai ce Abdulkarim maye ne ko ɓarawo ko ɗan ƙungiyar asiri ko kuma wani fajiri. Allah ya rufa min asiri, to me nake so in ce da Allah in ban da gode masa? Kuma Allah ya tsare ni, dukkan dangi na ba wanda za a zo a ci mutunci a kansa. Yanzu misali, na sha faɗa cewa Maitama Sule wana ne da uwarsa da uwata, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya yi ministan mai na tsawon shekaru kusan 7 ko fiye, amma har ya mutu ba ma mallakar rijiyar mai ba, ko gidan mai ba shi da shi, kai ko tanka ta ɗaukan mai ba shi da shi. Amma a lokacin Sani Abacha, ministan mai yana da rijiyar mai, kuma sannan ba a maganar baban gidan su Sani Abacha da sauransu da waɗanda suke ciki yanzu. Kuma duk akan mai yanzu suke ta, sun mai da hankalinsu akan satan mai kurum fiye da rayuwarmu da irin abu da ke dama namu da suke so, in ma shan jininmu ne, in ma wancan ne suka sa su, duk dai a zo don dai a kau da mu daga gurin da arzikin mu yake binne, ba mu iya haƙowa ba, su su haƙe su tafi da shi, kuma su zo waɗannan suka rage masa halaka su. Saboda haka, kamar da sha faɗa cewa shi daman tsarin Allah, duk ƙasar da ya halitta shi Ubangiji Subhanahu Wata'ala, komai girmanta, komai yawan mutanen da ya halitta a cikinta, duk yadda kai da bushewa, to ya kuma alƙawarin cewa a cikinta ya tana duk abin da kowa da kowa da kowa a cikin ƙasar Ike buƙata a rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci, to dai ne babu a cikin wannan. Saboda haka magana ce na cewa yanzu idan mun farka, kowa ya gane kuskurensa, mu da ake zalunta, mu da muka rage ba mu mutu ba, kuma ke cikin ƙoshin lafiyarmu, kuma ke cikin mutuncin mu, duk duniya ta yarda cewa ba mu da wani tabo, mu ga ya za a yi mu ci irinmu, irin su shi wannan Dr. Bello Galadanci ɗin da sauran iri-irinsu da sauran ku na gari da kuke a tare da mu, kuke da sha'awa ku zo ku ji irin abin da ke akwai. Don aikin 'yan jarida sai ka kwatanta shi da misali, ba wai hakan ba, kamar lokacin sahabbai ne da waɗansu za su je gurin Annabi su ji labari na haƙiƙa, su je su ɗora shi a al'umma. Kamar yadda da ake shela, in sarki ya yi magana, a ce, "Hey, sarki ya aiko mu, ya ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza." To, saƙon Allah da ake faɗa. To yanzu duk waɗannan abubuwa, abin da muka sani na daga abin da yake akwai na daga adalci irin na Allah, tun da duk irin abin da ake amfani da shi na daga mulkin nan ake sa ƙasar nan a cikin wannan masifa ya gaza. An ce tattalin arzikin nan gashi abin da ya zama, wato jari hujja ya mutu, wato duk ma abin da ka sani ya mutu. To sai mu komo ga tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka nake kira akan duk wanda yake yayi imani da Allah da ranar tashin kiyama, musamman wanda suke da'awa da su, wato su ne magada annabawa. To ga lokacin da su na mana sun tabbata magada annabawan ne, sun yi koyi da sahabban Annabi har zuwa tabi'u tabi'una da har zuwa su Shehu Usman Ɗan Fodiyo, musamman zuwa su lokacin da suka yi da Abubakar Mahmud Gumi. Mu ga cewa duk waɗannan abubuwa an zo an yi su cikin maslaha, an warware. In ba so muke Allah ya saukar da wata azaba wanda za ta fara da kan shugabanni can ta haɗa da kowa da kowa ba.
To, mun gode.